Kasuwanci na littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da mana suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin kasuwanci na littafi na shida. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ayyan kamar an ce an masa mutuwa ya kasa ɓoye fushinsa. Nan na karɓi numbers na danginmu na ba su tawa muka musu sallama za mu dawo Kano. Har kuɗi na ɗan ba su kaɗan cikin na sadaki na da ƙyar ma suka karɓa domin ayyan ya ba su kuɗi masu yawa wanda ban san adadin su ba. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mutanen Zuru ku shirya, za ku ji adireshin ku a cikin wannan littafin insha Allah. Ba mu zarce ko ina ba sai Kano a jirgi. Muna sauka sai ƙauyen Rimin Gado, dangin amma mun samu kaɗan daga ciki. Na nuna musu kaf dangi na an karɓe mu a mutunce, sai dai na ce amma ta ce a gaishe su bata da lafiya ne, kamar yadda na faɗa wa dangin Abba. Sun ji daɗi har wasu sun ce za su zo duba ta. Shaf shaf muka koma komai suka sun sha kuɗi su ma wajen ayyan, amma kowa ya san wannan ango ba shi da fara'a kamar ba auren so ba. Haka dai muke da shi sosai yake fushi a fili. Su Abbi sai kuskus suke ana shirya mugunta. A ranar muka dawo cikin garin Kano, bana da burin da ya wuce na je na ga amma ta samu sauƙi. Daga ni sai ayyan a mota. Yana da rabin cike da zumuɗi na ce kayi waya na ji an gama aikin, tunda na yadda an ɗaura auren. Kayi waya na ji an gama aikin. Kallo na yayi a matuƙar hasale ya ce an daɗe ma da gama mata aiki, tuni an yi komai, je ki gani. A hospital ɗin ya sauke ni ya figi motarsa ya bar ni tsaye baki buɗe da jakata a rataye. Na ce oho dai, ni tunda zan samu kuɗi shikenan ai. Ya kaga amma ta samu lafiya, gashi na yi auren da take buri na yi. Na cika wa amma burinta, gashi na yi auren da take so. Da sauri na shiga ɗakin da su Ma'isha ke ciki, special room aka bamu saboda naira. Ina shiga gabana ya ba da dum, gabana ya ba da dum dum. Ganin su Mina sun rusa uban kuka, ga mutum nan a lulluɓe da alama ma gawa ce. Lokacin dare ya yi, jakata na jefar a ƙasa tsorace na kasa na ƙarasa tare da buɗe gawar. Inna lillahi na maimaita domin amma ce tabbas ta rasu. Zubewa na ya ƙasa sumammiya, nan likitan suka shigo aka mai da ni gadon tare da rufuwa a kaina. Da ƙyar dai na farfado ina ta uban gunjin kuka. Sai haƙuri ake ba mu, su Mina suna rungume a jikina. Kwana muka yi kuka, ni tunani na laifin ayyan ne mugu, su kuma suka kashe min ammi ammata, gashi ya zalunce ni, na yadda an ɗaura min aure da shi, amma sun yi ganganci da rayuwar amma ta rasu. Wayyo Allah, yau ina algus da nake yi saboda maganin amma, duk saboda kar ta mutu ta sha wahala nake tsoro. Kullum yawon neman kuɗi na tsallake risk da dama don kawai na samo kuɗin magani. Ba tare da sanin uwata ba na je na yi auren kasuwanci don saboda ko kar ta mutu a yi mata magani ta warke. Na yi duk abin da zan yi amma kash bai min amfani ba. Sai magani gani nake ina zargin kaina cewar da hannuna na kashe amma, domin ni ce na damu sai an mata aiki, duk da cewa an faɗa mana cewar aiki biyu za a yi mata, da na ƙafafuwa sai kuma wani a cikin mahaifarta shine mai matsalar, ba lalle ne ta tashi ba, amma na dage sai an yi, gani nake za ta warke. Da na sani da nadama nake ta faman yi. Amma na zaune lafiya na damu, gashi ashe ta hanyar aikin da kuɗin da komai, amma sai lokacin ta rasu. Burina bai cika ba domin bana da burin da ya wuce na yi kuɗi, amma ta ji daɗin duniya tare da ƙannena, sannan na ya aure amma ta ga mijina da jikokinta. Amma kash babu ko ɗaya da ta gani, domin wannan auren ma na kasuwanci ne. Iya ƙarfina na ƙwalla ƙara da ihu, kowa sai da ya tausaya mana, kuka muke babu ji babu gani tare da tunani har da birgima tare da bushure-shure, abun sai wanda ya gani. Sai da muka kwana cir muna abu ɗaya, gari ya waye ma muka ɗaura. Lokacin aka ce mu zo mu nemo ‘yan uwanmu maza a ɗauki gawa. Nan take na yi waya dangin amma kaf da dangin abba da sauran makwabta da abokan arziki, tuni zance ya watsa al'umma amma ta rasu. Allah ya taimake ni dangin ubana ne suka ɗaura min aure, haka dangin uwata da sanin su har mamakin auren na yi nake yi saboda kuɗi, wai nan a rana ɗaya an yi an gama komai. Gaskiya kuɗi sun yi a rayuwa.
Gaskiya duk wanda ya san Amma mutumiyar kirki ya girgiza da mutuwar nan. Nan take asibitin ya samu halartar dangin Amma maza da mata, da yake mutuwa ce har sun zo mana. Da taimakonsu aka ba mu gawar muka tafi da ita dan gidanmu na talauci. Nan fa dangin Abba ma na Maiduguri sun samu damar zuwa da yawa, ga 'yan unguwa har da ma ƙawata Nawwara, su Shehu mai waya su ne kan gaba, Adamu kansila ma ya zo. Haka aka haɗa gawa tare da sallarta aka kai ta gidanta na gaskiya. Kuka muke sosai, musamman ma ni da Mina. Ma'isha ba hankali sosai sam, bata ma damu sosai ba har ta daina kukan. Mu kuwa sai nasiya ake mana da wa'azi, ana ba mu haƙuri. Washe gari kuwa da safe ana ta kawo mana abinci daga makwabta, ga wani dangin Amma masu dafa. Ma'aisha ta sha baccinta ta tashi ba hankali ta fara buɗe abinci iri-iri, sai ta rufe ta dawo gefe na tare da nuna min da ɗan yatsanta tana, "Sista, ni wancan nake so." Cike da shagwaba ta ce, "Ni mai tiririn can nake so." Sai da ta ba wa mutane dariya. Da rana kuwa tana cin tuwon shinkafa ta ce, "Sista, wai kamar ana biki, mu ci tuwon mu, mu sha kokon mu." Amma ta tafi Rimin Gado kafin ta dawo. Haka muke ta amsar gaisuwa har aka yi sadakar uku. Dangin nesa duk wasu sun tafi, sai iyana Amma ne kawai suka saura da wasu mazan su uku wanda suke uba ɗaya da Amma. Makwabta suna kawo mana abinci iri-iri kullum. Da kuɗin sadaki na nake yin komai, na kashe kuɗi sosai domin mutuwa yanzu kamar biki haka take. Mina sun ji ana ta ce min amarya, Allah sarki, jiya aka ɗaura mata aure, saboda har 'yan unguwar mu ma sun san an yi auren domin mun zo da ayyan tare da su Abbi, sun ga gidanmu na asali da muke rayuwa. Haka kuma aka haɗa su da wasu manya da ke makwabtanmu, tun da mu ba ma da 'yan uwa a cikin Kano sai dai abokan arziki. Gashi amma na tana asibiti, kuma bai dace a ce an yi aure ba wasu babu wasu shaidu ba, babu sanin mutane, ai babu daɗi a gani na, bai dace ba. Shi yasa ma na ce dole mu zo shafshaf su gani su san inda muke da zama, duk da cewa dangin ayyan sun min kallon wulakanci ganin inda muke da zama, har dariya suka yi masa. Dama sun san ai sai talaka ce za ta iya aurensa a yadda yake wanda baya da amfani. Ni dai ko a jikina tun da kuɗi zan samu, gani nake kuɗi su ne maganin komai a duniya. Sai gashi tun ba je ko ina ba an saukar min da aya. Mina ce ta jani gefe ta ce, "Sista, ya na ji ana ta ce miki amarya? Ki bari baƙi su tafi zan sanar muku komai. Da gaske kin yi aure? No, ki bari idan mun natsu zaki ji." Bayan an yi sadakar bakwai muna zaune, dangin Amma suka sanya mu a tsakiya cewa za su ɗauki Minat da Ma'isha su tafi da su ƙauye, ni kuma tun da na yi aure na zauna ɗakin mijina, duk da cewa abun ya ɗaure musu kai rashin ganin angon nawa a wajen jana'izar Amma. Amma sai na ce da su baya ƙasar, ya yi tafiya ƙasar waje. Cikin ladabi na ce, "Ni ban ce kar ku tafi da su ba, dama ku ya dace ku riƙe mu, amma saboda karatunsu kuma ƙauye babu sukul, baya ga haka ma ba su saba da rayuwar a can ba. Kuma ni ma zan shiga damuwa na rashin su, ga rashin Amma, me zai hana a bar min su? Mijina zai riƙe su, babu matsala, zai musu komai, sai mu zauna tare." Dangin Amma dama kaɗan suke jira, nan fa suka fara masifa, "To ai ga ki ga su, in dai riƙon daɗi gare shi ga su, sannu 'yan birni ko 'yan boko ko, to dama dan mu fita haƙƙinku muka ce za mu tafi da ku, amma tun da haka kuka zaɓa shikenan." A cikin matan ma ɗaya ce ta ce, "A'a haba, a bi su a hankali, ai yara ne, ga rashin uwa sun yi, amma har ita Mufida kanta ma nawa take, ƙuruciya ce kawai." Na yi mamaki a birni guda amma kamar Mufida wai Fatima ta yadda ta yi aure tana 'yar 17 a shekaru. Duba fa 'yan birni da sai sun kai shekara 30 yarinya na yawo a titi wai karatu take. Ɗaya cikin mazan ƙanin Amma ya ce, "To alhamdulillahi, ai mijinta mai kuɗi ne, da alama ma zai iya riƙe su da amana na tabbatar, amma ya dace a ce mun je mun ga gidan mijin naki." Gumi ne ya keto min nan take na ruɗe. Ƙarya na ƙaƙalo na ce, "Ai ba yanzu zan tare ba. Ɗazu mun yi waya da shi, jibi zai dawo daga Turai, sannan za su sa ranar da zan tare, sai na faɗa muku a waya ko na zo ma har gida na kawo kati sai ku zo a yi komai da ku." Ganin mijin nawa mai kuɗi ne tunda sun gan shi tare da danginsa ba ƙarya, gashi sun sha kyautar kuɗi kawai, sai suka washe baki tare da cewa, "To to to, Allah ya kai mu, ki tabbatar dai kin yo mana waya." Da sauri na ce, "Insha Allah. To yanzu abinci fa da sauransu wa zai baku? Kuma bai dace ku zauna ku kaɗai ba a wannan gidan." Na ce, Ai masu gadi zai kawo mana, ya ce suna kan hanya ma sojoji ne. Da mamaki suka ce lalle kun yi dacen mai kuɗi, ke ko yar nan kin huta a duniya, don Allah a dinga tunawa da mu dangi, kar a samu a manta da mu. Na ce haba dai, ai da ku za a ci komai. Nan dai suka yi ta ƙauyancinsu na fula me. Daga nan suka tattara gaba ɗaya suka mana sallama za su tafi. Har kuɗin mota na ba su muka raka sa tasha saboda ba mu saba da su. Kai. Har kuɗin mota na ba su muka raka sa tasha saboda ba mu saba da su ba, ko kuka ba mu yi ba saboda sun ishe mu dama, sai ɓata mana gida suke suna ta samu aiki. Suna tafiya mu uku muka tsaya a wani gidan 'yan haya. Gidan haya ne babba, ɗaki-ɗaki ake ba da hayar, kowa da ɗakinsa, sun fi mutum 20 a gidan, kuma toilet ɗaya gare su. Mina ta ce me za mu yi a nan? Ko magana ban yi ba na ce su zo mu je. Muna shiga muka gaisa da su suna ta mana ta'aziyya. Ɗakin wata dattijuwa Uwaliya mu shiga, tana zaune gefe tana shan kunu. Uwaliya bata taɓa haihuwa a duniya ba, danginta duk suna ƙauye, sana'ar aikatau wanke-wanke da shara ce ta kawo ta birni. Bata yi dacen gidan da take aiki ba kuma ba ta son zaman ƙauye saboda babu sana'ar kirki a can. Sai ta kama hayar ɗaki a birni, tana zuwa gidan aiki haka da safe ta dawo da yamma kullum. Da fara'a ta tarbe ni muna gaisa, na ce Uwaliya, idan ba za ki damu ba ki dawo gidanmu da zama mana kyauta. Na baki ɗaki ɗayan mu kuma sai mu ɗauki ɗaki biyu. Dama gidanmu ɗaki uku ne sai da dan kicin namu da toilet, amma ba bashi da wani kyau. Gidan gida ne na talakawa, amma na san yafi wanda Uwaliyan ke haya a ciki. Da murna Uwaliya ta dinga mana godiya, haka mutane suka taya ta murna daina biyan kuɗin haya, za ta zauna kyauta a gidanmu. Wasu suka dinga mamaki wai duniya ta juya min baya, duk son kuɗin Mufida yarinya da komai nata na kuɗi ne, yau gashi ta ji uwar bari har kar a hauro a yi musu fyaɗe, har roƙo take a zauna musu kyauta a gida. Lallai duniya tun ba a je ko ina ba kenan. Uwaliya ta kwaso kayanta kaf tare da sanarwa mai gidanta ta dawo gidanmu saboda gida ba babban gida ba ne. Gashi mijin kasuwancin nawa ma ya kashe min uwa, ya gudu ban ƙara ganinsa ba, ya bani da igiyar aure mara amfani a kaina. Idan bai neme ni ba ya zan yi? Wayo neman kuɗi ya jawo mini na shiga uku. Dare ya yi, Uwaliya tana ɗakinta ta gama cin abincin da na siyo mana, har ita na bata, tana ta godiya saboda Uwaliya mutumiyar kirki ce, babu ruwanta da kowa, ba gulma babu sa ido. Na kasa ƙannena a gaba muna ta Minat da Ma'isha, na ce dole su ci abinci, na ga duk sun bi sun rame ba sa cin abinci, duk da cewa na fi su ramewa sosai. Bani da ƙarfin gwiwar da zan mana girki, duk cikin kuɗin sadaki na nake cinyewa. Mina ta ce sisi sista ki ci mana, idan ma ba za ki ci ba mu taya ma za mu iya ci. Duk kin bi kin rame, don Allah ki ƙara haƙuri, kullum fa sai kin yi kuka cikin dare muna jinki. Ma'aisha ta ce kuma an ce babu kyau ana yi wa wanda ya mutu kuka, yanzu amma kina ta ƙara mata azaba, kina ƙara ma amma azaba fa. Wani hawayen tausayin kanmu ne ya biyo zubo min, na share ina ƙaƙalo murmushin dole tare da saka hannuna a abinci. Muka fara ci ba don muna so ba, kawai dai tunanin amma nake da kanmu tare da igiyar da ke kaina. Miji bai san ma me nake ciki ba, kai cona ni kam dai na tafka kuskure da nasa. Da na sani nake da nadama, ganin ba sa ci da yawa na shiga basu da kaina ina ciyar da su, su ma suna bani. Abun haushi na fi su saurin kuka, kawai hawaye nake ina ci har sai da na karya musu zuciya suna su ma suka fara kuka. Ma'isha ta ce wai amma ba za ta dawo ba ne, wai sisa ba a dawowa ne? Na ce ba za ta dawo ba. Ina ta shesheka na ƙara fashewa da kuka, babu mai lallashi. Muna ta tuno rayuwar da muka yi da amma mai daɗi tun tasowar mu, don ma Allah ya sa gaba ɗaya kayan amma na sawa na kwashe na bawa danginta, don kar ma na gansu baƙin ciki ya biya dinga damuna da yawan kuka. Sai hotunanmu da nata, amma komai nata na kwashe na bayar. Masu amfani kawai na ajiye, tunanina ko da kuwa Allah zai bayyana mana abbanmu wata rana.
Uwaliya ce ta shigo ta zauna kusa da mu, ta fara yi mana nasiha, tana lallashi tare da kwantar mana da hankali. Har muka yi shiru, sai ta fara yi mana labaran tatsuniya na abun dariya, muka dinga ta faman dariya kamar ma ba mu ne ɗazu muke kuka ba. Mun daɗe sosai sannan na ce mu yi bacci a tafi ɗakinta. Ni ma na kulle mana ɗakinmu. Muna kwance mun cure waje ɗaya cike da natsuwa, na ce, "Minat, ku tashi mu yi magana." Da sauri suka miƙe zaune a saman katifar, don ko arzikin gado ma ba ma da shi. Rungume su ne a jikina wannan, sannan na kwantar da Ma'isha a saman cinyata ina ta shafa kanta. Minat ma tana jikina ta jingina. Na ce, "Minat, na san kin fi Ma'isha hankali, zan ba ku labari akan zancen da kuke ji na yi aure. Ba wai bane, tabbas da gaske Minat na yi aure." Nan na kwashe labarin duk yadda aka yi, tun daga fitar da nake nemo kuɗin maganin amma har haɗuwata da Ayyan Yarima tare da aure na kaf na ba su labari. Ma'isha na san duk da ta fahimci komai, amma ba za ta kai Minat fuskantar ba. Gani na yi Minat tana ta murna tana dariya. Na ce, "Menene haka ke kuma sista? Wallahi kin cika amma burinta shi yasa, kuma alhamdulillah kin samu mai kuɗi, Allah ya sa nagari ne sista, ya tallafa mana. Kawai ni shawara mu dage da addu'a kamar yadda muka saba, sai ki ga Allah ya canza masa zuciya from bad to good. Kuma I'm serious, ba shi ya kashe amma ba, domin kina fita aka fita da amma lafiya, an mata aiki tuni. Kin ga lokacin ma baki je wajensa ba, bare ma ya ce miki ba za a haɗa ta ba sai kin aure shi. Kawai wayo suka yi miki." Na ji daɗin zancen Minat, na ji daɗin zancen Minat sosai da ta ganar da ni, amma da haushin Ayyan nake ji cewar shi ya kashe amma, amma duk da hakan ban wani yarda da yarda ba. Kawai shi ya kashe min uwa, haka nake gani daga cikin raina. Mina ta ce, "Lokacin da amman ta farfado, sista tana ta neman ki ba nan, sai ta ce mana na ji a jikina wani abun alkhairi zai samu ‘yata, abun alfahari na Mufida ta yau alkhairi za ta haɗu da shi. Na so a ce zan ga wannan lokaci da idona, amma kash." Sai muka ga ta yi shiru, ta ƙara riƙe hannuna ta ce, "Minat, ku yi wa ‘yar uwarku biyayya, idan kuka saba mata ba zan yafe muku ba. Ku haɗa kanku, kar ku taɓa rabuwa sai aure. Mufida za ta riƙe min ku da amana kamar ina raye, za ta zama madadina, sai ta yi ta ma zama madadina." Sai amma ta fara tari, ta ci gaba ta ce, "Ina son Mufida ta, Allah ya bata miji na gari mai ƙaunarta wanda za ta huta ta ji daɗi a hannunsa. Sannan ku faɗa mata na ce duk wanda ta aura kowaye ta yi masa biyayya, ta ƙara haƙuri, sannan ta kula da shi da rayuwarsa tare da komai nasa da ya shafe shi. Kar ta bari a take mata ‘yanci duk rintsi ta ƙwace ‘yancinta. Mufida ta na san ba mai tsoro ba ce, don haka kar ta ji tsoron faɗan gaskiya a duk inda take, ta ji tsoron Allah a duk inda take, ta bi Allah, ta kula da ibada, ta tsare mutuncinta na ƴa mace, sannan ta bi mijinta, ta kula da iyayensa. Ku riƙe addu'a, ku yi zumunci, dangina da na babanku ba ku da kamar su. Ba da iya Mufida nake ba, gaba ɗayan ku yarana, wannan shine abin da zan bar muku, shine a matsayin gadon ku, tun da ban bar muku komai ba. Ƙarshe ku faɗa wa Mufida idan Allah ya bayyana babanku, ku ce masa duk abin da ya min na yafe masa baki ɗaya. Ni na san ban zalunce shi ba, amma shi ma ya yafe min. Na so a ce na a ba ku labari akan zamana da abbanku har zuwa saɓanin da muka samu da dalilin saɓaninmu, amma idan ya bayyana na san zai sanar da." Nan muka ga amman ta yi shiru sista, sai ga doctor ya shigo ya yi aune-aune, sai muka ga ya lulluɓe ta suna magana da turanci da wasu nurses. Nan take muka ji ashe mutuwa amma ta yi. Gaba ɗayan mu kafin Minat ta gama ba mu labarin mun jike rigar mu da hawaye. Nan Ma'isha ta ce, "Sista Minat, kin manta ta ce mu faɗa Mufida wai ta yi aure, wai ta yi aure shine burinta, sannan idan ta aure ta faɗa mijinta amma na gaishe shi, kuma ga amana nan ta ‘yarta Mufida, abun sonta mai share mata hawaye, ya ɗaya tamkar da dubu, mace mai kamar maza, ya riƙe ta amana, ya ba Mufidan ta farin ciki shine buƙatar amma Mufida." Nan take da jin zancen Ma'isha sai muka koma muna dariya muna hawaye kamar an mace ke magana. Dama Ma'isha akwai iya bada labari, gashi ba ta mantawa, yadda ka faɗi abu haka za ta bada labari tiryan tiryan. Haka muka yi ta hirar amma har dai na sa Ma'isha tsakiyar muka kwanta abin mu har bacci mai nauyi ya kwashe mu.
Sati 2 da rasuwar amma, cikin kuɗin sadakina na ƙara jarin sana'o'ina, cikin sadakina na canza wa su Mina makaranta. Kuɗi aka yi musu transfer a secondary school mai sauƙin kuɗi, sun fi na gwamnati karatu. Ni kuma bana da burin da ya wuce su yi karatu. Komai har su uniform na yi musu har kala huɗu, su school bags, littattafai da sauransu. Haka ne mana sabbin ɗinkuna masu ɗan kyau. Na ƙara siya mana abincin gida domin tuni na cire rai da auren da na yi, na gama tabbatarwa cuta ta ayyan yayi, saboda haka kawai na yi watsi da wani aure. Na manta ma ina da igiyar aurensa sam, duk da cewa abun na raina, amma na haƙura na rungumi rayuwarmu. A ce an fi sati 2 da ɗaura min aure amma kamar wanda ya auri ƙarya. Ai idan ma da gaskiya sai ya zo ya biya ni kuɗin kasuwanci na da na yadda na aure shi bisa sharaɗi. Haka na kwashe wata guda da aure amma babu labarin ayyan, abun takaici kuma duk na karar da kuɗin sadakina. Gashi kuma sana'ar tawa yanzu san ma bata tafiya, ba kuɗi a hannuna, babu kuma kuɗi a hannun mutane. Sai a yini ma guda ba a zo an ce za a sai ko da wake ba. Duk na bi na shiga damuwa, ina tunanin idan kuma ya ƙare mana ya za mu yi, ina zan saka kaina. Abun ya biya dame ni, shine ne damar ma halayya na na algus a sana'ata ta tuntuni. Yanzu tsakani da Allah nake yin ta, bana ƙara komai mara kyau. Yanzu kan haka na dawo yin abuna, kuma ina ta yin istighfari Allah ya yafe min wanda na yi a baya. Amma kuma daga na gyara halina sai ma na daina ciniki, komai ya taɓarɓare, babu riba. Lokacin kuma da bana yin ingantacciya komai tafiya yake min daidai, ina samun ciniki da riba. Ikon Allah kenan, yanzu kusan duk sun karye ma. Idan ya ƙare sai dai na iba a cikin sadakina na ƙara, dama duk kuɗin ma sun ƙare saboda na yi mana abubuwa ciki da dama. Sai da na yi da na sanin canzawa su minar makaranta na kuɗi. Yanzu da uban me ma zan biya musu kuɗin makaranta in shekara ta ƙare? Ni dai haka nake ta yawon sararo, ina zuwa ina saro kaya da siyarwa, ina sana'ata tunda babu labarin ango. Ni kuma ba zan je gidansu ba. Ga rasuwar amma kullum sabuwa ce a wajenmu, koyaushe muna kuka muna tunanin ma ammanmu. Yau Juma'a na kai wata 1 da sati 1 daidai aure, kuma haka da rasuwar amma ma. Tun safe na sallami su Mina suka tafi school. Uwaliya ma ta tafi gidan da take aiki, ni kaɗai ce a gidan. Sai da na gyara ko ina da ke gidan fes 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 tare da kunna turaren wuta. Na kunna turaren wuta har toilet, sannan na dawo tsakiyar gida jikin rijiya na gidanmu, ina wanke mana kayan sawarmu, ina shanyawa, ga girki ina yi jollof ɗin shinkafa ta ji kayan haɗe har da kifi saboda ba ma da yawa, shi yasa ma girkin mu ke da daɗi. Sai da na cika igiya da kayan mu kana na shanya tare da ƙara wanke wajen. A kwashe abinci ne a wani plus mai ɗan kyau saboda na siya mana shi set guda biyu. Lokaci na kalla na gabana da abin da zan yi, kawai na kashe 'yan kuɗin da suka rage min na zuba a cikin aljihun tight wando na ciki, saboda ni duk tight ɗin da nake sawa cikin kayana to sai na kai wata tela ta ɗinka min aljihu da zip a jikinsa, saboda ko ina zan je a duniya da kuɗi a jikina kaf nake tafiya, tun amma na da rai ma. Bare yanzu da nake tsoro kar ma na bar su a gida, wani cikin 'yan iskan gari su shigo su yashe mu tas, mu rasa ma inda za mu. Shi yasa ma kamar mai aikin hajji, kuɗina na jikina, wanda zan yi amfani da su kawai nake riƙewa a hannuna. Kulle gidan na yi tare da tafiya gidan ƙawata Nawwara saboda tana ta zuwa ni bana zuwa. Da sallama na shiga muka gaisa da ummanta tare da yayanta Hammad. Tun da na shiga Hammad yake ta kallo na har kunya na ji. Umma ta ce, "Shiga ciki mana Mufida, mutinar taki yanzu za ta dawo ai." Ina zaune sai ga Nawwara ta dawo, dama salad aka aike ta ta siyo. Ai da gudu ta faɗo falon tare da miƙo min hannu muka tafa, ta ce, "Shegiyar gari, sai yanzu zaki zo?" Na ce, "Ke dai bari kawai, babu lokaci wallahi, yanzu ma dan kar na karya alkawari na zo miki. Sauri nake na koma kafin su Mina su dawo, kin san fa yau Friday." Nawwara ta ce, "Haka ne uwar mata, wallahi ina tausaya muku, musamman ma ke da kike komai, it is not easy a ce kamar kike kula da gida just 17 years old. Ni abun ma ya biya dame ne mu fi da auren nan naki fa, kin ji yadda ake gulmar sa a unguwa, dan abun da ya shafe ku ne ba za a yi a gida a gaban ku ba. Wasu su ce ƙarya ne dama, wasu kuma sun ce auren kuɗi kika yi saboda son abun duniya, gashi yayi gudu ya ki zuwa, Ko kallon ki ma baya yi. Wasu ma sun ce bature kika aura, wasu kuwa wai ciki yayi miki shine aka zubar dan kar a gane shine aka ce ya aure ki. Wasu kuma suka ce ai ana ɗaurawa ya samu ya kwanta da kishi kenan ya fece. Ke kowa ma fa da abin da yake cewa, kuma kowa da zancen da yake. Murmushin takaici ne, na san ni na jawo wa kaina, sai na ce can da matsalar su za su gani, ai wata rana gaskiya za ta yi halinta. Yanzu gulma ma ba ƙauye ba ba birni ba, kowa yin ta yake, kuma ba mace ba ba namiji ba. Ita kanta Nawwara ƙarya take ta ce ta san sirrina, ni dama can ban damu ma da ƙawaye ba, bare duk sirrina na kwasa na faɗa musu a dinga gulmata, saboda mutum mugun ice, wani jira yake yi ya ji sirrinka ya je ya yi ta yaɗawa a duniya. Shi yasa ma ni bana so wata mata faɗa min sirrin rayuwarta, kuma ni ma ba zan faɗa miki nawa ba, kawai dai a yi hirar duniya. Duk inda mutum ya kai da gulmarsa ba zai ce ya san sirrin gidanmu ba. Shi yasa ko ita Nawwara ta yi ta yi ta ji gaskiyar aurena da halin da nake ciki, amma na ƙi yadda ma san ma ta sani, da gani sai yan uwana, su ma kuma haka an mata tarbiyar da mu, sirrin mu iya mu kawai family. Share zancen Nawwara ne na saki wata hirar can ta duniya daban. Daga nan fa na miƙe na ce ‘'yan makaranta sun kusa dawowa, ni zan wuce. Hamad yana jin haka ya miƙe tare da fitowa waje, sai da ya rako ni har waje muka yi sallama. Ina cikin tafiya sai ga Hamad yana cewa Mufida. Na amsa a mutunce. Ya ce wai da gaske kina da aure don Allah? Na ce eh da gaske, ko wasa ni fa ban yadda ba, na dawo daga sabis na ji labari. Murmushi ne na ce wallahi ya Hamad da gaske ne. Batar na ga yayi tare da cewa to gaskiya wannan ba mijin kirki ba ne, ki sa ya sake ki kawai, ai gwara ma ki zauna ba aure. Na ce to idan ya sake ni waye zan aura? Ni ina son mijina, ba zan iya rabuwa da shi ba, komai shi yake ɗaukan nauyin mu. Hamad yayi wani dariya kamar ba sai ce sannu yar ƙarya, da ba a san asalin berbela ba da sai a ce daga Masar take. An ce mai kuɗi ne, ya aka yi kika, ya aka kike sana'a, kina ci da kanki, wa ya taɓa ganin sa ya zo wajenki? Maƙaryaciya, rufa miki asiri zan yi, ki sa ya sake ki na lallaba na aure ki, ko babu gata. Ku ba gata ba, ba 'ya'yan uban kowa ba, sai shegen iya yi. Ku kyan da kuke da shi ne yasa ake ruɗar ku ko? Kuna gadaran ku kyawawa ko asalin Fulani ko? To wallahi tallahi ku rufa ma kanku asiri. Ni fa bana da haƙuri, wata rana na ce ina ganin mutuncinka Hamad, kar ka bari na yaga mutuncinka a unguwar nan. Ka gyara kalamanka a kaina. Ni yanzu mai daraja ce da tsada domin ina da aure, kuma da a ce ka san wa nake aure da sai ka raina kanka tare da yin nadamar kalamanka. Ni na fi ƙarfinka wallahi, ko a ce ma bana da aure, hankalinka da natsuwarka sun min kaɗan a matsayin mijina. Ina fatar haka. Ina faɗa masa haka na juya cike da raunin zuciya, ina son fara kuka. Dum gabana ya mugun faɗuwa ganin motocin Ayyan sun kai su bakwai a jere ƙofar gidanmu. Juyawa ne na kalli Hamad kana cewa kana na ce ka ga ɗan halaccan? Zo ka ga mijin nawa sai ka mutu. Na juya ina tafiya na bar shi nan tsaye kusa da inda suka yi fakin kawai. Akwai mai salad, ba ruwana na tsaya na siya mana salad da tumatir, sannan na riƙe ledar zan shiga gida. Muryar su Minar na ji da fara'a suna sissa mun dawo, ina kika jin? Da sauri suka ƙara so tare da rungume ni ina musu kiss a goshi domin mun saba da hakan ma. Maisha ce ta karɓi ledar salad da ke a hannuna, ni kuma na karɓi jakankunan makarantarsu. Muka nufi cikin gidanmu, ko kallon motocinsa ma ban yi ba, yana ciki duk abin da muke yana kallon mu. Ya sha mamakin ganin ko kallon motocin ban yi ba, kuma ya san na gane shi ne, sai ma ya ga gida na shiga. Ni kuma cike da baƙin ciki na banko ƙofar mu da ƙarfi da niyyar ta rufe kawai ƙofar don ubansa tun da bai da mutunci, ni ma zan nuna masa abun haushi da abun kunya. Kawai sai ƙofar ta ɓalle ɓaras ta faɗi ƙasa rigigib. Aiko har security ɗin sai da suka ɓarke da dariya yadda na shiga gidan cikin fushi da asala tare da mako ƙofar kuma sai ta ɓalle. A yamma sai da ya dara duk da kuncinsa. Muna shiga na taimaka musu muka cire kayansu. Na ce su je su yi wanka mu yi sallah sai mu ci abinci. Shi kuwa Ayyan ganin masallaci za a fara sallar Juma'a sai ya ce su je su yi sallah sai su dawo. A nan masallacin unguwar namu suka yi sallah, kafin su fito na gyara sallar na yanka mana.
Bayan mun yi sallah na zuba mana a tire ƙato, kun san dai akwai ci ni kam. A tsakiyar gida san tabarma na shimfiɗa na baje cinyoyi ta. Sanye nake da vest red, sai skirt ɗin atamfa ya yi mugun ɗame ni, gani da his tare da tudun mazaunai kamar babbar mace. Haka ne wani cas ɗas ɗas da ni, ga skin ɗina jajir da ita fara ko ina. Ko ɗan kwali ban ɗaura ba saboda ni dama a gida bai dame ni ba. Jelar gashi na har ya so wuce tsakiyar bayana, saje na da gashin gaban goshina sun kwanta min lub lub lub. Ina ta ba wa su Minar abinci a baki kamar wasu yara, ni ma ina ci su ma suna bani, muna ta hira mai daɗi irin na ƴan uwa. Wani yaro ne ya shigo da sallama wai Mufida ta zo, sauri yake zai tafi. Na san ba zai wuce ayyan ba, cike da masifa na ce ka ce bata da lokacinsa. Yaro ya je ya faɗa, sai ga yaron da ya dawo ya ce wai idan ya iske ni sai na gwammace kiɗa da karatu. Mufida ta ce ka ce na ce ya zo ɗin kuma menene yayi idan ma zai iya. Yaro ya ce ni dai tsoro nake ji ba zan iya faɗa masa ba. Mufida ta ce to don uwarka ni ce sa'arka za ka zo ka faɗa min, fice min a gida. Yaro ya fice da sauri yana kuka, Mufida ta zage shi. Can sai ga oga Ayyan da kansa ya shigo gidan cike da ɓacin rai yana huci kamar an ce wani ya mutu. Yadda yake kunci. Haba sai ku ce min lokaci ya tafi mana. Shi yasa na kalli sai tattaɓa min kafa ake, sai tattaɓa min kafa ake, sai lokaci ne yayi. To ku yi haƙuri mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko. To kin ji kamar kiran kwashe ne ko? Ba dama, kina gani ba dama kiran kwashe ne. Lokaci ne ya ce ki haƙuri.